Amma assalamu alaikum wa rahmatullah, barkan ku da lokaci, da fatan kun tashi lafiya. Duba la'akari da mutane suna ta samun matsala wajen ya za su samu NIN, ma'ana NIN nasu za su yi ainihin amfani da shi ko wajen verification. Idan mai saurari duba a nan ba, wannan ainihin verification ne, ma'ana wannan NIN ne na riga na download. Bayan na downloading kuma na je na riga na yi plastic one, na zo kuma na amfani da shi kafin a samu original, saboda original yanda zai zo da ATM na yana matuƙar yi wa mutane wahala ba. To idan ka lura a nan gurin ba, ga wannan plastic ne, gashi kuma na amfani da shi, ga wannan ma kuma na ƙara yin photocopy, duk abu ɗaya ne, saboda kada in je in yadda shi ina so in yi amfani da shi so tari kuma ban san ta zan yin wannan ba. Insha Allah in ka bi na cikin wannan bidiyon, zan koya maka ta yadda zaka kai downloading ɗinsa kai successfully, amma ka sani cewa sai ka biya kuɗi, ba free suke yin wannan abun ba. Kafin mu shiga cikin wannan bidiyon ba, roƙon ka nake, idan yau ka fara zuwa wannan channel mai suna Arewa Computer, kai mana subscribing, sannan kai mana share din wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. Wato like da kuke mana yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku bidiyo, wajen yin abubuwa da dama. So ka lura a nan gurin ba, in kai ga Play Store zaka je ka rubuta NIMC mobile apps, kawai kana zuwa gan shi a nan gurin. Na riga na downloading din shi successfully, yana da buƙatar update. Misali bari in ce zan yi update. Misali ina riga na update din shi successfully, abin zan yi, zan shiga ciki nuna maka ta yadda zaka yi ka bi procedure, ma'ana har kai ka biya kuɗi ₦1,000 kacal da za su cira a bankin ka, sannan kai downloading ka je cafe a maida maka shi plastic one. So kawai ka bi instruction, ma'ana abin da ne a cikin wannan bidiyon, insha Allah ka ga ya abin yake kasancewa. Idan mai saurari ya duba nan ba, gashi nan ina update ɗinsa, ba ma downloading nake ba, na riga na gama update ɗinsa, yau kaɗan ya gama update. To bayan na riga na gama update ba, zan shiga ciki kuma zan gaya maka abubuwan da ya kamata ka yi, ma'ana procedure da ya kamata ka bi ka yi amfani da wannan app mai suna NIMC mobile apps. So kawai ya riga da ya gama update, sai na zo na clicking kamar haka. Misali bayan na clicking kamar haka, idan yau ka fara amfani da shi, zai requirement ka sa ma'ana name naka da sauransu. To amma ka sani cewa a nan gurin ba, ni na riga na taɓa yin amfani da shi a nan gurin. Kawai zan saka password ne, ma'ana zan saka password da shiga ciki. To kai idan baka fara ba, farkon rijista, ka san me zai nuna maka? Farkon rijista in ka zo nan gurin, kai da baka fara amfani da shi ba, zai gaya maka cewar ka riga da ka saka phone number naka kuma ka saka abubuwa kamar haka. Misali lambar da ka je kai NIN da su, to dole ka neme ta, za ka yi verification, saboda za a turo maka da OTP. In an turo maka da OTP, kafin nan sai ka yi amfani da shi successfully. So babu kai da ka fara buɗe shi successfully, kana buɗe shi zai kama kamar haka, sai ka je next, ma'ana ka je next, kake karanta abubuwan procedure da ke gurin, sai ka je next misali, sai ka sake zuwa next, sai muka sake zuwa next, za ka sake zuwa next, ma'ana duk wasu procedure ne ake ta gaya maka a nan gurin. So idan ka zo kai, saboda ba na son bidiyo muku tsayi, za ku yi ƙoƙari ku dinga karanta procedure, ma'ana ku kuma yinta saboda gaba kada mutum ya yi ba daidai ba. So babu a nan gurin ya riga da ya zo, abin da ake da buƙata, ka je ka ɗauko tsohon national ID card naka da suka baka, za ka rubuta wa'annan nambobi da kake gani a cikin wancan NIN naka, za ka fara rubuta su a nan gurin successfully. Misali zan rubuta su kamar haka. So bayan ka riga da ka saka wa'annan nambobi successfully, so abin da za ka yi a nan gurin, sai ka taba inda aka ce ma done. Misali sai in taba kamar inda gurin ya taba mun kamar haka, sai in je good. So zan yi agree, sai in taba tura agree a nan gurin. So babu a nan gurin ba, akwai wata namba ta mai 7. So za a turo min da code, ma'ana za a turo min da code da zan yi linking, ma'ana line da ka riga ka registration da shi zai nuna maka a nan gurin. Wannan namba mai 7 ita na buɗe da shi. So ina taba ta kamar haka. So akwai wani code da za su turo min, zan saka a nan gurin. Babu kaga yanzu code ya riga fito, zan taba shi kamar haka in copy, sai zo in yi paste din shi a nan gurin, da line yana cikin nan gurin. So sai in haka linking. So babu idan kai ka riga ka zo nan gurin dai nan gurin ba, sai ka ga abin ne a nan gurin. So zai zo ya nuna maka kamar haka. So zan ce processing. So a nan ana da buƙatar in saka password, ma'ana saka security da ba zan manta ba guda shida. Ka sani cewar za ka saka security da ba za ka manta ba, kada ka yi kuskure, kada ka yi daban jaka, ka saka yi successfully kamar yadda saka. So bayan ka saka password successfully, za ka ba shi a few minutes, ma'ana za ka ba shi lokacin da zai shiga ciki ya shiga ya maka ya ce maka welcome to abin nan. Za ka iya ka ga menu da sauran abubuwan da za ka gani a ciki. So za ka ba shi ka saka password ɗin da kake ka tabbatar cewa ka saka shi, shi za ka saka a gurin. So babu idan ka saka security a nan gurin ba, farko kawai za ga inda ainihin abin ka yake a nan gurin, za ga ainihin hoton ka ya fito a nan. So ga kuma abubuwa da yawa kamar haka. Ka sani cewa in kana so ka yi printing ɗin wannan abin, dole bayan ka zo ka taba daidai inda ka rubuta printing ɗin wajen alamar printer, So zai nuna maka yadda za ka yi. To sai ka biya su kuɗi da ATM ɗinka. Ba za su yi su baka wannan abun direct kyauta ba, dole sai ka riga ka biya ₦1,000. Kuma biyan da za ka yi musu, za ka biya su ta mai ATM ɗinka, ka sa kai musu Paystack. Ma'ana idan ka saka lambobin da ke jikin ATM ɗinka, za su riga su turo maka successfully. Sai ka yi downloading, kai kuma sai ka je inda ake printing a cafe kawai, sai ka je ka yi successfully. Misali, bari mu view history. So babu, kaga view history da riga mun riga da ce mun riga da mun yi shi, zaka ga abin da muka yi ya nan gurin. To duk da yanzu mun riga da mun yi resource mun dawo, babu shi anan. To abin da zaka yi a nan gurin, bayan ka shigo nan gurin ba, kai tunda baka taba ka taba nan gurin, sai ka zo ka ce kana so kai printing ɗinsa. So zaka zo ka duba ganin kana cewa kai printing out. Misali, kaga inda aka rubuta printing, sorry, kaga inda aka rubuta printing center, printing sign. So a nan gurin kaga abin da suka gaya mana cewa ₦1,000 ne. Bari maka zo min ka gani, za su ka ba su ₦1,000. A nan gurin za ka ba su ₦1,000. Gashi nan, kai ba su ₦1,000, za su riga su yi maka printing. So just sai ka taba nan gurin. In ka taba shi kamar haka, ka kare ma. So bayan ka riga ka zo nan gurin a nan ba, so a nan gurin zai baka data list, ma'ana yadda zaka bi procedure da ake ana cika data list na banki. Nan gurin ba suna riga ne maka ba, yana da kyau a ce tunda kowa yana da ainihin banki ya sanya zai riga da yi wannan. Kawai abin da zaka yi a nan gurin, ka bi procedure ka cika, ka turo maka da OTP successfully. Kana yi, za su baka allowance ka yi download. Bayan ka riga da ka yi downloading successfully, abin da ya rage maka kawai sai dai ka tafi cafe ka ba su wannan hoton, ka ce kana da buƙatar su yi maka NIN naka successfully ya fito yadda ya kamata, ma'ana ya fito kamar yadda suka gan shi a nan gurin. Kaga idan ka duba a nan gurin shine, kuma ka duba a nan gurin bayan ne, za ka ga sunan a nan gurin iri ɗaya ne a nan gurin, ka gan shi a nan gurin. In ka duba a nan gurin ma za ka sunan ne. To kai abin da za ka yi, hanyar da za ka bi kaɗai, ka je ka yi printing ɗin wannan NIN naka ta hanya mafi sauƙi. Idan kai riga ka yi successfully, za ka je ka mai da shi plastic kamar haka, ko kuma ka yi irin wannan guda biyu. Za ka iya ajiye wannan plastic a gida saboda matsalar faɗuwa. Za ka iya amfani da wannan kuma saboda za ka iya zuwa ko tafiye-tafiye ko wani guri haka dinga amfani da shi. Duka dai NIN ne, sai dai matsalar kawai wannan ba shi da ATM ana. Akwai wannan original zai fito daga kamfani da su office za su baka, wannan da office za su baka shi a nan gurin. Shi sun tashi za su baka shi a nan gurin, za su ga gani da akwai alamar ATM a nan gurin. To wannan wanda yake da alamar ATM shine yafi kowanne original, ma'ana shine the best wanda za ka yi amfani da shi. A wayannan su kuma sai dai ka ajiye ko ka dinga amfani da su haka. To duka duka dai in ce muku anan na kamo ƙarshen wannan bidiyon. Idan bidiyo ta burge ka, don Allah kai ƙoƙari kai mana subscribing, sannan kai mana sharing din wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. Duba la'akari da like da kuke mana, shi yake sa mu ƙarfin gwiwa mu kawo muku abubuwa masu amfani. Daga nan nake cewa na zo ƙarshen wannan bidiyon. Arewa Computer sign out.